Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ta ɓarke kan wata sabuwar dokar ɗa'ar alƙalai da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Tchiani ya sanya wa hannu, wanda ya ba shugaban damar jingine dokar hukunta alƙalai ta ƙasa da ake da shi, inda a yanzu zai yi gaban kansa wajen ɗaukar matakin hukunta alƙalai da za a samu da aikata wasu manyan laifuka a ƙasar. Wakilinmu a Yamai na ɗauke da, wato Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da ci gaban rahoton.
Dokar wacce shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar, shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ya sama hannu a ranar 14 ga wannan wata na Agustan shekara ta 2025, ta baiwa shugaban ƙasar hurumin daga yanzu ɗaukar duk wani mataki da yake ganin ya dace domin hukunta duk wani alƙali da za a samu da aikata wani babban laifi, ko kuma samun shi da hannu dumu-dumu a cikin wata barna, ko kuma alƙalin da zai nuna wata ɗabi'a ta neman cin zarafin wata hukumar jamhuriya. Kuma dokar doka ce mai ribas wacce ta baiwa shugaban ƙasar damar iya amfani da ita wajen hukunta alƙalan da suka aikata waɗansu manyan laifuka a baya kafin samar da dokar. Sai dai shugaban ƙungiyar Transparency International reshen Nijar, Malam Mamman Wada, ya bayyana cewa wannan doka ta saɓawa ka'ida.
Ko ga doka bai kamata a ɗauke ta ba. Ta saba ma yadda ake ƙirƙiro doka ma. Dan sabida ita doka ana ta dan abin da ke gaba, ba dan abin da ke baya ba. Ko ga doka ba doka ba ce wadda za ta barin alƙalai su aiki bisa gaskiya hankalin su kwance. Na biyu, ta saba ma dokokin duniya da muka sa hannu gare su. Na uku, waga doka an ɗauke ta dan a hana alƙalai su yi sandika, dan a hana alƙalai su kare hakkin su. Ƙarshen ta ma har a wuce alƙalai a tai ga wani sandika. Bayan wannan doka ta taka hakkin ɗan adam, kamata a soke ta.
Shugaban ƙasar ta Nijar ya ɗauki wannan doka ne bayan kawo ƙarshen wani takun saƙa da aka shiga tsakanin ma'aikatar shari'a ta ƙasa da alƙalai. Takun saƙa da ya kai ga rusa waɗansu ƙungiyoyin alƙalan ƙasar ta Nijar da ma soke suna waɗansu alƙalan daga jerin alƙalai na ƙasa baki ɗaya. Kuma Dokta Mera Jibrin, wata 'yan Nijar ke da zama a Faransa, bayyana sabuwar dokar ta yi a wani sale-sale na neman shimfiɗa mulkin kama karya a cewar ta.
Kasan in ana so harkokin lamurorin ƙasa su ta yi daidai, akwai ikuna wanda aka raba kashi uku: iko na mashara'anta, pouvoir judiciaire, akwai iko kuma na wayanda 'yan ƙasa suka zaɓa, wato député, akwai shi kuma iko na gwamnati. Ana so su wannan iko na uku a rarraba su, kowa ya samu ya yi aikin shi ba tare da wannan ya takura ma wani ba. To amma in ka ga shugaba yana neman ya liƙe ma mashara'anta baki, a ce duk iko a wajen shi yake, to shi kuma wannan shine ake ce ma ai a turance dictature.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na cewa akwai buƙatar gyara ga yadda alƙalai ke tafiyar da harkokin shari'a a Nijar. Malaman ban shekaru wani ɗan fafutuka a Nijar na daga cikin masu goyon bayan sabuwar dokar ɗa'ar aikin alƙalai a ƙasar ta Nijar da shugaban ƙasa ya ɗauka.
Mun san da zaman da muke da alƙalai akwai matsaloli talakawa shari'a da aka yi muna jin su, kuma ko gwamnatin ma yana da matsala da su, amma ita doka in an yi ta adiba a kare hakkin gwamnati, a kare hakkin alƙali, a kare hakkin talaka, tunda sai an kiyaye kowanne cikin su. Fatan mu wannan shari'a nan da wanga ya faru a samu daidaituwa.
Kawo yanzu dai babu ɗaya daga cikin ƙungiyoyin alƙalai rusassu ko kuma masu rai na ƙasar ta Nijar da suka yi tsokaci kan wannan sabuwar dokar da ta zo a daidai lokacin da aka kafa wani kwamiti da zai nazarin hanyoyin sulhunta ɓangaren gwamnati da ƙungiyoyin alƙalan, musamman waɗanda gwamnatin ta rusa da ma soke wasu mambobinsu kwata-kwata daga.
To dai masu sauraro, su daga cikin muhimman labaran da kamar kuka saurara kenan daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan matakin da gwamnatin CNSP ta Birgidiya Janar Abdurrahman Tchiani ta ɗauka a yanzu haka. Wanda babu shakka wato gwamnatin sojin ta Nijar tana bayyana da wato tana ɗaukan wayannan matakai ne ba don komai ba sai illa wato samar da gyara a ƙasar ta Nijar, wanda kuma nan gaba wato 'yan ƙasar za su yi alfahari da ita. Sai dai wato a kodayaushe gwamnatin CNSP ɗin tana fuskantar suka game da wato ƙungiyoyin fararen huluna, musamman wanda ba sa ƙaunar wato wannan mulki na mulkin soji, musamman magoya bayan wato hambararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum. Duk da wato irin ci gaba da wato shugabannin sojin suke kawo a ƙasar ta Nijar, Amma wato magoya bayan Bazoum sun kasa gane wato gano gaskiya akan wato wannan gwamnatin. Mu dai mai sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan rahoto da muke tafa da shi, amma idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.